Jama'a na ci gaba da nuna fargaba kan makomar hukumar Hisba bayan murabus ɗin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa. Ko a jiya dai sai da muka samu rahoto daga unguwar Bacirawa da ke jihar Kano wanda ke nuni da cewa wasu gungun 'yan daudu da matsafan cikinsu sun farmaki ɗaya daga cikin ofishin hukumar da ke Bacirawa ƙarshen kwalta, inda suka farfasa gilasan motar ofishin tare da kuɓutar da 'yan uwansu, inda suka buƙaci a ba su kayan da suke tsafe-tsafensu. Tun da fari dai mutanen unguwar ta Bacirawa ne suka ankara cewa waɗansu mutane sun je gidan tururuwa, inda suka zuba kayan tsafin nasu tare da miƙa buƙatunsu a cikin wannan gida na tururuwa. Lamarin da ya sa al'ummar garin suka kai wa waɗannan mutanen hari tare da kama su, inda suka miƙa su ga ofishin Hisba da ke yankin. Tuni dai waɗannan mutane suka je suka yi taro tare da yin dandazo, inda suka fito ƙwansu da kwarkwata da misalin ƙarfe 3 na dare suka nufi ofishin Hisban tare da yin kan mai uwa da wabi, inda suka farfasa gilasan mota da gilasan cikin ofishin, sannan suka fitar da 'yan uwansu da suke ɗaure a cikin ofishin tare da buƙatar jami'an Hisban su gaggauta ba su kayayyakin tsafinsu da suka ansa. To sai dai a ɓangare guda jama'a na nuna fargaba kan makomar Hisba bayan murabus ɗin Sheikh Aminu Daurawa. Kaman masu aikata baɗala a wasu sassa na birni da kewayen Kano da damƙewa tare da gurfanarwa da matashiyar nan da ke kalaman batsa, wato Murja Ibrahim Kunya, na daga cikin abubuwan da suka sabbaba wannan taƙaddama. Masu fashin baƙi da al'ummar jihar Kano sun fara bayyana fargaba dangane da makomar hukumar Hisba da ayyukanta a arewacin Najeriya, biyo bayan kalaman kushe ayyukan hukumar Hisba da gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya yi a ranar Alhamis, al'amarin da ya yi sanadiyyar Malam Aminu Ibrahim Daurawa sanar da ajiye shugabancin hukumar a ranar Juma'a. Sai dai kaman masu aikata baɗala a wasu sassa na birni da kewayen Kano da ma damƙewa tare da gurfanar da matashiyar nan da ke kalaman batsa a kafar sadarwa ta zamani, wato Murja Ibrahim Kunya, wadda sakinta daga gidan gyaran hali kafin ranar zuwa kotu na daga cikin abubuwan da suka sabbaba tsamin dangantaka tsakanin gwamnan Kano da shugaban hukumar Hisba ta jihar, wato Malam Aminu Ibrahim Daurawa. A taronsa da wasu rukunin malamai na Kano a ranar Alhamis, gwamna na Kano an jiyo shi yana kushe ayyukan hukumar ta Hisba, al'amarin da ya sanya Malam Aminu Ibrahim Daurawa sake ɗaga sauka daga shugabancin hukumar. Al'ummar jihar Kano dai na tsokaci kan wannan batu, inda yayin da wasu ke ganin ya kamata malamai su rinƙa dogon nazari kafin su shiga cikin gwamnati saboda gudun abin da kaje ya zo, wasu kuwa na cewa bai kamata gwamnan ya fito fili ya kushe ayyukan hukumar Hisbar ba, tunda dai hukuma ce ta gwamnati kuma a ƙarƙashin kulawarsa take. Gabanin kafa hukumar Hisba a hukumance a zamanin gwamnan Kano Sanata Ibrahim Shekarau a shekara ta 2003, wasu rukunin masu kishin musulunci ne suka gudanar da ayyukan Hisba mai zaman kanta, lamarin da manazarta ke cewa siyasa ta taka muhimmiyar rawa wajen ƙarfafa ayyukan Hisba a jihar da ma wasu sassan arewacin Najeriya. Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa shine babban daraktan hukumar na farko bayan kafuwarta a gwamnatance, ya ce rawar da siyasa ta taka game da hukumar Hisba shine ɗora ta akan doka ta yadda za ta iya kai ƙara, za a iya kai ƙararta, samar da kayan aiki ga hukumar da shugabanni da kuma ma'aikata, da ware musu alawus da ba ta matsuguni. Duk wannan ya inganta yadda ya kamata ayyukan Hisban ya kasance. Sai dai yayin da ake samun rashin jituwa ta fuskar gudanar da aikace-aikacen hukumar Hisba tsakanin shugabannin siyasa da jagororin hukumar, wasu malamai a Kano na bayyana fargaba game da makomar ayyukan hukumar. Malam Rabi'u Musa Abdullahi na ɗaya daga cikin malaman musulunci a Kano, wanda ke cewa hanyar da aka faro kuma a gwamnatance abin yake nuna makomar Hisba a Kano, 'yan ƙato da gora ma sai sun fi 'yan Hisba kwarjini, kamar yadda muka samu wannan rahoton.